Kamo sashen Hausa na BBC kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Ukraine ta ce har yanzu Rasha na ci gaba da harbawa dakarunta makaman artillery bayan ta zargi Moscow da karya tsagaita wuta. Shugaba Vladimir Putin ya ce dakarun Rasha sun fara tsagaita wuta lokacin hutun Easter a Ukraine. An kammala sabuwar tattaunawa game da makaman nukiliya tsakanin Amurka da Iran a birnin Rome. A Najeriya kuwa, jaddada mubaya'a da wasu daga cikin na hannun daman tsohon shugaba Muhammadu Buhari suka yi wa shugaba Bola Ahmed, wato Bola Ahmed Tinubu, ce ta bar baya da ƙura.
Malam Nasiru El-Rufa'i yana gwamnan Kaduna ya fito ya ce arewan da ake magana, waye dattijo arewa, waye dattijo? Dattijo ya fito ya nuna mana abin da zai nuna mana. Ina so mutane su gane cewa 'yan siyasa jagorori masu hannu da shuni babu da kirki.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na gane muna hanya, muna kuma tafa da amsoshin takardunku. To amma da farko ga labarun duniya, sunana Zulaiha Abubakar. Ukraine ta ce har yanzu Rasha na ci gaba da harbawa dakarunta makaman artillery bayan ta zargi Moscow da karya tsagaita wuta. Ministan harkokin wajen Ukraine Andriy Sybiha ya ce shugaban Rasha ba wanda za a amincewa ba ne. Ya bayyana yadda Ukraine ta amince da batun tsagaita wutar kwanaki 30 maimakon sa'o'i 30, amma Moscow ta ƙi amincewa. Wani babban sojan Ukraine ya shaidawa BBC cewar an ba su umarnin dakatar da kaiwa Rasha hari, an kuma umarce su su tattara bayanan yadda Rasha ta karya yarjejeniyar tsagaita wutar, sannan su mayar da martanin hari idan buƙatar hakan ta taso.
Both sides have been trying to show that they are keen to have a ceasefire.
Wakilin BBC ya ce dukkan ɓangarorin na ƙoƙarin nuna cewar a shirye suke a tsagaita wuta. To ko hakan abin yarda ne, wata tambaya ce mai zaman kanta. Shugaba Vladimir Putin ya ce dakarun Rasha sun fara tsagaita wuta lokacin hutun Easter a Ukraine. Shugaban ya ce za a tsagaita wuta tsawon sa'o'i 30. Ya kara da cewa ya ɗauki wannan mataki bayan ya duba yanayin ayyukan agaji. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, wanda ya bayyana shakku, ya ce jirage marasa matuƙa mallakar Rasha sun ci gaba da kai hare-hare kafin yarjejeniyar ta fara aiki. 'Yan tawayen Houthi a Yemen sun ce mummunan harin da Amurka ta kai tashar mai a Bahar Maliya ta haifar da gurɓacewar muhalli. Ƙungiyar ta yi ikirari cewa man da ya kwarara sakamakon harin a tashar Ras La'an, wanda ya kashe akalla mutane 80, zai iya lalata ruwan da ƙasar ke amfani da shi, abin da zai sa a dakatar da kamun kifi. Houthi ta nemi ƙasashen waje su taimaka mata wajen ɗaukar mataki. Amurka ta zafafa hare-hare bayan ƙungiyar ta ɗauki alwashin ci gaba da kaiwa jiragen dako hari a matsayin rashin jin daɗinta game da hana shigar da kayan agaji Gaza da Isra'ila ta yi. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. An kammala sabuwar tattaunawa game da makaman nukiliya tsakanin Amurka da Iran a birnin Rome. Kafar yada labaran Iran ta ce an gudanar da tattaunawar ba tare da cimma wata matsaya ba. Ƙasashen za su ci gaba da tattaunawa game da batun a makon gaba. Oman ta shirya tattaunawar wadda ba ta kai tsaye ba da nufin rage shirin makaman nukiliyar Tehran.
Washington said this week that Iran must stop and end its
Wakilin BBC ya ce Washington ta ce a wannan mako tilas Iran ta dakatar kuma ta kawo ƙarshen shirye-shiryenta na makaman nukiliya. Buƙatar da nan take ta yi watsi da ita. Har yanzu dai ana fatan samun nasara. Shugaba Trump na ci gaba da jaddada aniyarsa ta amfani da ƙarfin soji idan amfani da diflomasiyya bai yi nasara ba. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta ce ta damu ƙwarai game da yadda Islamabad ta tilastawa 'yan gudun hijirar Afghanistan ficewa. Cikin wata sanarwa da Taliban ta fitar bayan ganawarta da ministan harkokin wajen Pakistan Ishaq Dar, ta nemi a guji cin zarafin 'yan Afghanistan. Mr. Dar ya tabbatarwa jagororin Afghanistan cewar za a duba ƙorafe-ƙorafen 'yan gudun hijira.
Islamabad ta ɗauki alwashin ƙara inganta tsaron iyakokinta. Pakistan dai ta jima tana wato ƙoƙarin mayar da dubban 'yan gudun hijira daga Afghanistan waɗanda aka soke izinin zamansu a cikin ƙasar ta Pakistan.
Relations between Islamabad and Afghanistan's Taliban.
Wakilin BBC ya ce dangantaka tsakanin Islamabad da shugabannin Taliban na Afghanistan ta yi tsami a baya-bayan nan. Pakistan ta zargi Kabul da goyon bayan 'yan Taliban su kai hari iyakokinta, zargin da Kabul ta ƙaryata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da rabin waɗanda aka tilasta wa ficewar yara ne ƙanana da suka hada da 'yan mata, waɗanda Taliban za ta hana ci gaba da karatu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniya yanzu kuma ga Aisha Sharif Baffa da filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin filin amsoshin takardunku na wannan makon. Sunana Aisha Sharif Baffa wadda zan jara gama shirin. To tambayar mu ta farko ta fito ne daga wajen Ali Wada Ali Abadam na jihar Borno, mazaunin jihar Diffa a jamhuriyar Nijar, wanda ya ce Assalamu alaikum BBC Hausa, da Allah ku tambaya mana masana ƙabilu. Shin ta yaya tsirarun ƙabilu a kudancin Borno irin Margi da Babur suka samo al'adar tsago irin na Kanuri? To Malam Abdul samu kawai tambaya abokin aikin Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tambaya Alhaji Sali Dambuwa da aka fi sani da Alhaji Dambuwa, ɗalibi kuma mai bincike akan zamantakewa da al'adu a jihar Borno.
To wannan sabon na ya tare da asalin Kanuri ne ainihi, kuma Margin da Baburawan gabaki ɗaya tsakaninsu akwai cuɗanya da junansu ta hanyoyin auratayya da Kanuri, kuma Margima suna da hanya wanda suke cuɗanya da Kanuri, amma a hakan wannan yanayin da wayannan abubuwan da aka zo aka haɗu na auratayya ɗin, saboda haka yawanci iyayen Baburawa ɗin da iyayen Margunawan da kansu gabaki ɗaya ma tushensu gabaki ɗaya a tahirince ma gabaki ɗaya Kanurai ne.
Wato asalin su mutanen Kanuri ne kenan.
Ainihin mutanen Kanuri ne, kamar Margi wannan yanzu in ka shiga tarihin Margi gabaki ɗaya ɗin ma gabaki ɗaya ma wanzuwa ne na Kanure daga kudancin Borno zuwa Saudan Borno gabaki ɗaya.
To su kuma Babur fa?
Su Babur da kansu ɗin ma gabaki ɗaya ɗaya ne gabaki ɗaya, tushen duk ya taso daga can wajen ne tukuna ya wanzu zuwa ɓangare guda ɗaya.
To ko shi ne ya sa shi mai sauraro da ya aiko da tambaya yake so ya san ya aka yi wannan tsagar gado ta waɗannan ƙabilu biyu, wato Baburawa da Margi, te kama da tsagar gado ta Kanuri.
Eh, ainihi akwai wani gari da kamar ma mo especially kamar ma mu ɓarin Dambuwa local government. Idan ka zo Dambuwa local government yanzu, wa'annan local government da suke ɗan kusa da mu ɗin da ainihin local government ne na Kanure. Kuma duk da hal iloma a cikin Dambuwan da kansa ma akwai Margunawan da ake kiransu ma su Margin ne, amma suna da gogayya da Kanure. Yawanci yanzu haka in ka ga jinsin da yana na cikin Dambuwa, kuma an ka je tsarin Biyu da kanta din ma kamar irin su Yadin Guni, in ka tafi kamar su Yamar Kumi, in ka tafi kamar kauyuka da wanda da kusace kusace da Biyu nan gabaki ɗaya, to suna gogayya na kasuwanci gabaki ɗayan ma. Kuma yawanci a tarihince idan ka je ka ji, in ka tafi kaman ƙauyen Dambuwa akwai gari ake ce da shi Gazama. Yawanci Gazama yanzu haka in ka tafi yawanci Kanure ne, a da zaman da aka yi na Kanure ne.
Amma yanzu fa?
A yanzu haka nan gabaki ɗaya sun riga sun tashi ne gabaki ɗaya, kowa ya bazu, amma yawancin su Kanure ne. Wayansu su sun je sun zanna Wambiyo, wayansu su sun je sun zanna Lasa, wani kuma sun zanna irin Musa District tsarin Askira Oba.
To Alhaji Sali, idan har tsagar gado ta Baburawa da Margi tana da alaƙa da su Kanuri, shin ya batun harsunan waɗannan ƙabilu kuma?
Eh, su wa'annan Baburawa da Margin ne?
Eh, su ma yarensu ya zo ɗaya da Kanuri?
Eh, ya zo ɗaya da Kanuri. Yanzu akwai wani abubuwan da za a gani Margin Dambuwa zai iya ya gaya maka, amma gashi nan sai ka gani a zahirance Kanuri ne. Kuma akwai ne kalman da Babur zai iya ya furta maka ya gaya maka a zahirance kuma kalman Kanuri ne.
To me ya bambanta su da yaren Kanuri?
Abin da ya bambanta su da yaren Kanuri ɗin, Local government nasu ne yanzu haka idan ka tafi za su ce mu Baburawa ne, za su kira kansu kuma za su kira kansu za su ce mu Margi, amma Kanuri yana da tasiri 100% akan wayannan yaruka ɗin.
To Malam Sali, bari yi ɗan karambani in ce ma godanyina a cikin harshen Kanuri.
Haka, to godanyina, ni mangila zauro.
To sai tambayar mu ta gaba da ta fito daga Muhammad Gahe Bako Jattakori, wanda ya ce salam BBC Hausa, ku tambaya mana masana, shin menene amfanin aikin jakada tsakanin ƙasa da ƙasa? Wani dalili ne ke sanya ƙasa ta janye jakadanta daga wata ƙasa? Shin dole ne kowace ƙasa sai ta samu jakada a wasu ƙasashe? Kuma wace ƙasa ce tafi yawan jakadu a duniya? To domin amsa maka wannan tambayar na tambayi ambasada Tukur Yahaya Mai Gari, jakadar riƙon ƙwaryar Najeriya a Sudan ta Kudu, domin amsa maka wannan tambaya.
Aikin jakada tsakanin ƙasa da ƙasa shine kamar kai ne idon ƙasarka da ƙasar da aka aika ka. Kuma ko me yake faruwa wurin za ka zanka aika wa ƙasarka rahoto. Kuma za ka yi ƙoƙarin haɗa hulɗayya ta arziki da ƙasarka da zuwa inda aka haɗa ka. Kamar zuba hannun jari da duk wasu abubuwa waɗanda zai iya kawo ma ƙasarka ci gaba. Za ka zanka bincike kamar kwakwam ɗan jarida ka ga yadda za ka haɗa hulɗayya ta ma ƙasarka, shine babban ainihin aikin jakada a wata ƙasa.
To misali, me yake janyo ƙasa kaga ta janye jakadanta daga wata ƙasa, musamman idan an samu kamar saɓani a tsakanin ƙasashen?
Abin da ke sa ƙasa ke janye jakadanta daga wata ƙasa, dalilan suna da yawa. Na farko, idan lokacin jakada ya yi na dawowa, to sai ƙasar ta kira shi dawo. Ke gani na misali Najeriya, miyan jakadancinmu da ake aikawa wata 36 ne ake ba su, shekara 3. Wasu ƙasashe akan ba su shekara 4, wasu ma har 5. To idan wannan lokacin da aka ɗiba ya yi, sai ke ga ƙasa ta janye jakadanta domin ta aika wani. Haka na biyu, idan aka samu canjin gwamnati, wannan gwamnati sabo za ta zo, za ta kira waɗancan jakadodin su dawo gida, ta naɗa nata waɗanda ke biyayya, loyalty ga ta, domin ta yaɗa masu manufofinsu. Za ta naɗa waɗanda za su dubi manufofin wannan, musamman na shugaban ƙasa, wanda ba zai iya kawo musu illa ba ga ƙasashen da suke. Idan kuma shi jakadan da aka tura ya zama mutumin banza, kuma ya kasance bai aikata abin da aka naɗa shi ya yi, ya ɗora shiga wasu halaye waɗanda zai iya jawo ma ƙasarsa ɓacin suna, to shi ma ana iya a kirawo shi a maishe shi gida. Hada kuma idan ya zama almuzabbaranci, ko yana amfani da matsayin shi yana karɓar kuɗaɗen mutane, ko kuma yana cin hanci da rashawa da kuɗin gwamnatin da aka sa shi, yana kashe kuɗin ba bisa ga ƙa'ida ba, shi ma yakan sa a mai da wannan ambasadan gida. Haka su kuma ambasadodin kashi biyu ne: akwai career ambassadors, akwai political ambassadors. Political ambassadors su ne 'yan siyasa waɗanda ake naɗa, ba ma'aikatan harkokin waje ba, ba su da wannan ainihin background. Sannan kuma akwai career ambassadors, su ne ma'aikatu. To su waɗannan career ambassadors ɗin na ma'aikatun jakadodi, su ma idan lokacin retire su yayi, to shi ma za su aje aiki kuma za a kira wasu a maishe su gida. Waɗannan su ne dalilan da ke sa ƙasa ta jaye jakadanta daga ƙasar da ta tura shi.
To dole ne kowace ƙasa sai ta tura jakada zuwa ƙasashen duniya?
A'a, ba dole ba ne. Sai inda ake ganin akwai amfani ga ƙasar da za ta samu idan aka yi hulɗa da su. Idan an tabbata cewa idan aka yi hulɗar jakadanci da ƙasa da ƙasa, ƙasar da za ta samu amfani, wannan shi ke sa ana buɗe jakadanci. Ko kuma 'yan akwai mutane masu yawa 'yan ƙasa a gari ko kuma a wani yanki na wata ƙasa, to shi kuma ana buɗe ƙaramin ofishin jakadanci wanda muke kira consulate, wanda ba zai iya covering duka ƙasar ba, sai dai wannan yanki.
ƙasa
Za su ci gaba da damar da suke da ita wajen kare muradun 'yan ƙasar da jallolinsu, jari-jarinsu, bakin abin da dokar ƙasar ta ba su dama, kamar faɗakar da su yanayi da ci gaban cinikayya da fasahohi na rayuwa na yau da kullum, samo musu fasfot da takardun izinin tafiye-tafiye ko tsallakawa tsakanin ƙasa da ƙasa.
Hadda na Gaskiya 24.
Bugu da ƙari kuma shine su tsaya musu ga al'amuran yau da kullum na ɓangaren shari'o'i inda 'yan ƙasar suke da yanayi na shari'a, kotuna ko kuma hukumomin dai tsaro, su tabbata cewa an yi musu adalci, Ba a ci haƙƙinsu ba, uwa uba shine su samo musu gata da jagoranci ga dukkan waɗanda ba su da shi na 'yan ƙasarsu.
Turo min na wajen wannan bashi da na wannan Gaskiya 24.
To wace ƙasa ce tafi yawan jakadu a duniya?
Gaskiya ga yanzu akwai US.
Amurka kenan.
Ƙasa Amurka. Da kowace ƙasa jakadu. Kusan babu inda ba su da jakadanci. Sannan na biyu akwai birnin Sin.
Birnin Sin, China kenan.
Eh, sannan na mu Najeriya yau muna da ofishin jakadanci 113 a duniya. Afirka dai muna ɗaya gaba gaba.
To madalla, da wannan tambaya muka kawo ƙarshen shirin. A madadin dukkan waɗanda kuka ji muryarsu, ni da na shirya na kuma gabatar Aisha Sharif Baffa da ke cewa lafiya daga da BBC.
To a gaishe da Aisha Sharif Baffa da filin amshin takardun ku. Kuma yanzu ƙarfe 9:14 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filinmu na gani min hanya. A Najeriya ana ci gaba da tankiya da nuna wa juna yatsa tsakanin mutanen tafiyar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Bayan wani ɓangare ya fito ya ji baya ga shugaba Bola Tinubu. Kura ta fara nikewa ne bayan gwamnan Kaduna Nasir El Rufai ya fice daga jam'iyyar mai mulki. Ga kuma raɗe raɗin cewa wasu ma na kan hanya, inda suke zargin gwamnatin Tinubu da sauka da
Muka yi ya biyo bayan raɗe da suke fita a jama'a cewa mu da muka fito daga jam'iyyar CPC, wanda da jininmu da satifiket ɗin jam'iyyarmu aka haɗa jam'iyyar APC. Wasu a cikinmu waɗanda ba su gamsu da yadda abubuwa suke yi tafiya a ƙasan nan ba, suna neman su ari bakin su albasa cewa mu da muka fito daga